Cewa mutum ne yana zuwa ana sallar Juma'a tare da shi, amma bai yarda ba 12 da minti 40 da ake sallah azhar ya yi sallah da shi. Bi ma'ana azhar ce baya yi tare da sauran da masallacin, amma yana yin Juma'a. To sai ka tambaye shi, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu agogo. Masu yi a katarzar bincika ka ji asalin yaushe aka samu ƙarfe 2 da ake sallah azhar akai. Zamanin mulkin mallaka ne, Turawa ne suka kawo sallar, bi ma'ana lokacinta a ƙarfe 2, saboda mutane sun fara wayewa suna musu maganganu, sai suka ce to an sanya ƙarfe 2, idan ta yi za a tsaye da kowa ya je ya sallah. Amma a zamanin Annabi agogon ma babu. Ya ake gane azhar ta yi? Shine cewa za ka tsaye da abu haka, ko mutum ya tsaya, idan ya tsaya aka ga inuwar shi ta riga ta bayyana a ina? A gabas kenan. Rana ta yi nawa? Ta ina? Ta yi yamma. Azhar ta riga ta yi. La'asar shi ma da rana ne, magaruba daga rana ta faɗa, isha'i daga jan wannan abin ya faɗa, subahi daga alfijir ya huto. Wannan su ne lokutan sallah. Kuma masu sanya wani lokaci suna da air fix, wanda ka'ida wannan lokacin shine lokacin sallah. Ka san wannan salloli guda biyu ba a musu wannan garajen, da magaruba da asuba. In ka ce magaruba ƙarfe 5:30 za ka rinka yi, wata nan kana karewa za ka tsinka rana ga ta nan. Don haka wannan shine ka'idar. Ai masu cewa 12 da minti 40 ake yi, akwai lokacin da rana take wannan ya zamanto ana sallar ma 12:25, wani lokaci a yi da 30, wani lokaci har ƙarfe 1 ake yin sallah. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba lokaci ake duba ba, rana ta gushe ko bata gushe ba. Kuma ko a Ramadan zaka ga wani lokaci lokacin da alfiji yake hutowa, wani lokaci yayi jinkiri, haka ake tafiya, haka ake tafiya, haka hutowar rana da kuma faɗa wata. Addini kullum abin da ya kamata ɗan adam ya ɗauka, karka ce ina da ra'ayi a wuri kaza. Abin da ya kamata shine menene daidai, menene daidai. In ka kuma an yi saɓani, to abin da zaka yi, ka rinka roƙo Allah, ya Allah nuna mini daidai. Duk mutumin da komin yanda yake kan bata, in dai da gaske yake yana neman gaskiya, yana roƙon Allah nuna mini gaskiya, Allah ba zai kashe shi ba sai ya nuna mai gaskiya. Domin ko mahaifiyar shi ce za ta tausaya mishi, barantana Allah ya fi tausayin mu sama da iyayenmu. Akwai wani bawa Allah da ya zo rasuwa, alamun mutuwa suka fara bayyana a jikin shi, sai mahaifiyar ta fara kuka, sai ya dafa hannunta ya ce, ya ke mamma, kukan me kike? Ta ce, na fara ganin amaratul maut, alamomin mutuwa tare da kai. Sai ce, me kike ji mini tsoro? Yanzu idan aljanna da wuta a hannunki suke, idan za mutu ina za ki sani? Ta ce, aljanna mana zan saka ya kai ɗana. Ya ce, to wanda zan tafi wurin shi ya fi tausayi na sama da ke mamma. Irin wannan sikar, irin wannan yarda, haka ake so ka zamanto tsakaninka da Ubangiji. Ka yarda da abin da Allah ya ce kai ko da ba daɗi, ka bar abin da Allah ya ce ka bari ko da ba daɗi.